Umdatul Ahkam na babban malami ne da ake kira Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Yu ibn Surur ibn Rafi ibn Hassan. Ana masa laƙabi Al-Maqdisi saboda nan ne wurin zamansa, kuma Al-Hanbali saboda yana bin mazhabin Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Abu Abdullahi Imam Ahmad bin Hanbal. Wannan babban malami Abdul Ghani Al-Maqdisi an haife shi a shekara ta 541 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tsaran juna shi da babban malamin nan Al-Muwaffiquddin, wato Muwaffiquddin Ibn Qudama, wani babban malami masanin fiqihu a mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal, wanda yake da littafi mashahuri Al-Mughni, Al-Mughni Ibn Qudama. Tsaransa ne wajen neman ilimi, tare suka je Bagadada, tare suka fita, tare suke komai, sai dai wannan ya karkata zuwa ga ilimin hadisi, wancan ya karkata zuwa ga ilimin fiqh. Ibn Qudama babban malami ne, malamai da dama sun rubuta tarihinsa, musamman wanda ya yalwata zance a kansa shine Ibn Rajab a cikin littafinsa Tabaqatul Hanabila, Tabaqatul Hanabila, inda ya kawo jerin malamai da suka yi wa ilimi hidima cikin mazhabin Imam Ahmad ibn Hanbal. Kuma yana da littattafai masu yawan gaske wanda inda za a tara su sun kai littafi ɗaya har zuwa 40. Wani littafin za ka samu cikin juzu'i 2 ko 3 ko sama da haka, wani littafin cikin juzu'i 1 a fannonin ilimi daban-daban, musamman abin da ya shafi hadisi da tafsiri da kuma aƙida da kuma fiqihu. A nan gurin ya fi yalwata maganganunsa cikin rubuce-rubucensa. Allah ya karɓi rayuwarsa a ranar Litinin 23 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 600 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan wajen shekaru nawa kenan yau da barin duniya? Wato 800 da wani abu kenan, 820 yau shekarunsa da barin duniya. Wannan littafi nashi littafi ne mai albarka, Allah ya rubuta masa karɓuwa. Babban abin da ya kula da shi ƙoƙarin tara hadisai da suka shafi hukunce-hukunce, kuma hadisan da Bukhari da Muslim suka yi tarayya wajen ruwaito shi. Ga hudubar littafin sa kamar yadda ya zamu karanta. Qala Shaykh al-Hafiz Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Ya faɗa ya ce mai alhamdulillahi al-malik al-jabbar al-wahid al-qahhar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-aziz al-ghaffar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mustafa al-mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-athhar wal akhyar. Ya buɗe da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki al-Malik, mamallakin komai, al-Jabbar, wanda ke da bunƙasa cikin mulkinsa, al-Wahid al-Qahhar, kaɗaitacce kuma mai rinjaye wanda ba abin da ke gagararsa. Yace wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah ta'ala, la sharika lahu, ba abin baya da abokin tarayya. Rabbus samawati wal ard, shine mahallicin sama da ƙasa, wa ma bainahuma, shine mahallicin abin da ke tsakanin su na halittu daban-daban. Al-aziz, mabuwayi mai rinjaye kan komai kenan. Al-ghaffar, mai yawan gafara ga bayi da suke tuba zuwa gare shi. Yace wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawansa ne, manzansa ne. Kalmomin nan guda biyu ba abin da annabi ya fi so a faɗa masa sama da su, abduhu wa rasuluhu. Kalmomi ne guda biyu suke mayar da martani ga ƙungiyoyi halakakku guda biyu, ƙungiyar Yahudu da ƙungiyar Nasara. Idan ka ce Rasulullah, ka mayar da martani ga Yahudu kenan, waɗanda aƙidar su ma'amalantar annabawa da jafa'i da rashin kunya da wulakantaswa. Idan ka ce rasuluhu, wato ka tabbatar da manzancinsa kenan. Amma in ka ce abduhu kuwa, Ka mayar da martani ga ƙungiyar Nasara 'yan mishan wanda su suke ƙoƙarin allantar da annabawa, yadda suka yi dawar Annabi Isa ɗa ne na Allah, ko shi ɗaya ne daga cikin alloli guda uku, ko kuma shi shi ne Allah ɗin ba. Gaba ɗaya ƙungiyar Kirista guda uku ce, daga nan suka resantu. Imma masu da'awar ma ba wani ba ne Allah face Isa ibn Maryam. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Ko wanda suka ce shine na ukun alloli biyu, laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Ko waɗanda suka ce shi ɗan Allah ne. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Duk inda ɗan mishan ya je ya dawo, ɗaya daga cikin tushen nan guda uku zai koma, ko tushen farko, ko na tsakiya, ko na ƙarshe, baya da na huɗu. Kun gane ko? Duk rabe-raben ƙungiyoyin Kiristoci nan dai za su koma. To dan saboda haka lokacin da ka ce Annabi Abdullahi ne, kaga ka mayar da martani gare su, don su suna da'awar allantakar annabawa. Idan ka ce Rasulullahi, ka mayar da martani ga Yahudawa, don su suna ƙoƙarin zargin annabawa da mayar da su ba komai ba, kai kuma sai ka ɗaga matsayin su kace su manzanni ne na Allah. An gane ko? Yace wa shahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa. Idan an ce al-Mustafa, tatacce wanda aka tace shi daga cikin sauran mutane. Haka Annabi ya ce Ubangiji maɗaukakin sarki ya zaɓi Kinana daga cikin kaza, sannan daga cikin ƴaƴan Kinana ya zaɓi wane, sannan daga cikin ƴaƴan wane kuma ya zaɓi Abdul Muttalib, daga cikin Abdul Muttalib kuma Allah ya zaɓe ni, don haka ni zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Mustafa kenan, wanda sai da aka duba aka duba aka duba cikin mazaje ba mai siffa irin tashi, sannan aka turo shi dan ya zanto khatamul anbiya'i wa imamul mursalina. Sannan al-Mukhtar kuma zababbe, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi, aminci tabbata gare shi, shi da iyalan gidansa, wa sahbihi da sahabbansa, sahabbai waɗanda suka yi zamani da shi suka yi imani da shi kenan. Al-athhar tsarkakakku, wal akhyar zababbu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Ubangiji ta'ala ya leka zukatan bayi a ƙarshen zamani, ya ga babu zuciya a ƙarshen zamani, ya ga babu zuciya mafi tsafta mafi dacewa sama da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zaɓe shi ya turo shi a matsayin annabin ƙarshen zamani. Ubangiji ya sake bincika zukatan bayi, ya ga babu zuciya mafi tsafta mafi dacewa sama da zuciyar sahabbansa, sai ya zaɓo su ya haɗa su suka yi zamani tare da shi, dan su aura a wajen shi ya aura a wajen su. Yo annabi zai surkunta da mutumin banza? Ba zai yiwu ba. Zai aura a gidan mutanen banza? Ba zai yiwu ba, sallallahu alaihi wasallam. Yadda ba zai ba mutum ba nagari ba, shi ma ba zai auro daga gidan ba nagari ba. Da haka sai Allah ya zaɓi sahabbai din, zaɓi ne su ma daga Allah. Yadda attaura da Linjila suka ba da bushara ga manzon Allah, haka attaura da Linjila suka ba da bushara ga zuwan sahabbai su ma, cewa za su zo tare da annabi. Zalika masaluhum fit taura wa masaluhum fil injil. Masal ma'ana wasf, zalika wasfuhum fit taurati wa wasfuhum fil injil. Haka Allah siffanta su a taura, haka Allah siffanta su a Linjila. Wace irin siffa? Siffar da Qur'ani ya bayar cewa ashiddau alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asr sujud. Waɗannan kalmomin ma'anar da suke ɗauke da shi na siffanta sahabbai da siffofi na gari, haka yake cikin attaura, haka yake cikin Linjila. An gane da kyau? Yace amma ba'du, bayan haka, fa inna ba'da ikhwani, wani sashi cikin ƴan uwana, sa'alani, ya tambaye ni. Me ya tambaye ni? Ikhtisara jumlatin fi ahadith al-ahkam, in taqaito wani adadi na hadisan hukunce hukunce. Idan an ce hadisan hukunce hukunce, wato abin da ya shafi hukunce hukunce na fiqh kenan, ba abin da ya shafi aqida ba, ba abin da ya shafi tauhidi ba. A'a, wani ne ya neme shi alfarmar malam ka taro mana takaitaccen littafi da ya ƙunshi wani adadi na hadisai da suke magana kan hukunce-hukunce, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan.
Mimma ittafaqa alaihi al-imamani, amma kar ka ciro mana kowane hadisi sai hadisin da mutum biyu ɗin nan suka yi ittifaki a kai, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim. Al-imamani cikin abin da shugabannin hadisi a zamanin su suka yi ittifaki a kai. Na farko Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim al-Bukhari, wanda ake kira Amir al-Mu'minin fil hadis. Na biyu Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi. Da ya tambaye ni in tara masa hadisin da malaman nan biyu suka ruwaito, fa ajabtuhu ila su'ali, fa ajabtuhu, sai na ansa masa, ila su'alihi, zuwa ga abin da ya nema, raja al-manfa'ati bihi, dan fatar mai yiwa Allah ya amfanar da wannan littafi. Sai ce wa as'alullah an yanfa'ana bihi, muna roƙon Allah ya amfanar da mu da littafin, wa man katabahu, ya amfani wanda ya rubuta shi, aw sami'ahu, ko ya ji shi, aw qara'ahu, ko ya karanta, aw hafizahu, ko ya haddace, aw nazara fihi, kai ko lekawa ya ciki, Allah ya amfane shi. Kaga nan duk ya game mu da addu'a gaba ɗaya. Shekara 800 da barin duniya ya game mu da addu'a gaba ɗaya. Wa an yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim, kuma muna roƙon Allah ya sanya wannan littafi ya zanto dan shi kadai aka yi, ba dan neman yadda wani ba. Mujiban lil fawz ladayhi, ya zanto littafin zai gadar mana da dacewa ladaihi wurin Allah, fi jannatin na'im, cikin aljannan ni'ima. Fa innahu hasbuna wa ni'mal wakil. Shi Allah shine hasbuna, ya wadace mu, ba ma bukatan wani banda shi kuma. Wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro in ya zanto shine Allah. To kaga alkawalin da ya cewa littafin sa babu abin da zai kunsa sai hadisan da Bukhari da Muslim suka ruwaito. Amma al-Imam Zarkashi, wani malami cikin malaman usulul fiqh a mazhabin Imam Shafi'i, ya bi wannan hadisai daga farko zuwa ƙarshe, sai ya ga ba dukansu ba ne Bukhari da Muslim suka ruwaito. Akwai wani adadi wanda zaka samu Bukhari kadai ya ruwaito banda Muslim, akwai wani adadi wanda zaka samu Muslim kadai ya ruwaito banda Bukhari. Wannan kuma gafala ce da mantuwa da ajizanci irin na dan adam. Babu littafin da yake masumi sai littafin Allah. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Babu littafi kararre daga kowane irin kuskure ko mantuwa sai littafin Allah. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To amma kaga kuskuren da ya fada ciki ba kuskure ne da zai sa a jefar da littafin ba, domin duka dai hadisan Bukhari da Muslim ne. Zaka samu kila kashi 80 90 cikin 100 duk Bukhari da Muslim sun yi ittifaki. Wani adadi ruwayar Bukhari kadai banda Muslim, wani adadi ruwayar Muslim kadai banda Bukhari. Sakamako dai na ƙarshe hadisai ne ingantattu, ana aiki da su. Shikenan amfanin dara kasawa. Bayan kasawa kuma sai me? Kitabu taharati. Wannan babi ne da ya shafi tahara. Idan an ce tahara shine yin amfani da ruwa dan gaba, dan guda, dan wato ainihin gusar da hadasi. Idan an ce hadasi kuma shine abin da ke fitowa ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyu, ko ta gaba kamar bawali, kamar maziyi da waninsa, ko ta baya kamar bayan gida ko makamancinsa. Idan an ce tahara, yin amfani da ruwa don gusar da hadasi, hadasi kuma shine abin da muka ambata, ko yin amfani da ruwa don gusar da khabasi. Khabasi dattin da ya same ka daga wajenka wanda ba daga jikinka ya fito ba. Kai ne kake tafiya sai ka taka fitsari ko ka taka bayan gida, yanzu wannan fitsarin da bayan gida da ka taka ya shafi jikinka, ba hali ka yi sallah sai ka gusar da shi, amma ba daga jikinka ya fito ba. Tunda ba daga jikinka ya fito ba a kiransa hadasi. Da daga jikinka ne ya zama hadasi, tunda daga wajenka ne ya zama khabas. An gane ko? Yin amfani da ruwa don gusar da wannan shine tahara. Ko yin amfani da ƙasa a madadin ruwa, kamar me kenan? Taimama. Da haka sai suke cewa tahara abu ne guda uku: alwala, wanka, wannan duk da ruwa ake yin su, ko abin da yake wakiltar su in sun gagara yiwuwa shine taimama. Wannan shine me? Tsarki. Duk inda aka ce tsarki, wannan shine tsarki. الحديث الأول، حديثي نفركو، عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wannan hadisi an karɓo shi daga Amirul Mu'minin, sarkin mummunai. Lakabin sarkin mummunai ana amfani da shi ne ga dukkan wanda yake mallakar daular musulunci. An gane ko? To amma farkon wanda ya fara amfana da wannan lakabi shine Umar dan Khattab. Kafin sa Abubakar ba sa kiransa da sarkin mummunai, sai dai su ce masa ya khalifata Rasulullahi. Galibi haka sahabbai suke masa, ya halifan manzan Allah, haka suke cewa da shi. Umar ya fara samun lakabin Amirul Mu'minin. An karɓo wannan hadisi daga Amirul Mu'minin shine Umar ɗan Khattab. Abi Hafs, wannan alkuniyarsa kenan. Abu Hafs. Hafs ɗaya ne daga cikin sunayen zaki. Akan ce da Umar Abu Hafs saboda jarintarsa, radiyallahu anhu. Amma ba wai dan yana da ɗa sunansa Hafsu ba. An gane ko? Hafs ɗaya ne daga cikin sunayen zaki. Saboda haka Abu Hafs sarkin mummune Umar ɗan Khattab kenan. Waɗansu kuma sun ce yana da ɗan sunansa Hafs. Waɗannan dai duk maganganu ne. Lafazin Hafsu dai ana amfani da shi wajen suna daga cikin sunayen zaki. Umar Ibn al-Khattab shine Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, Allah shi kare yadda a gare shi. Mutum na biyu cikin musulunci kenan idan ta fuskar falala, ba ina nufin ta fuskar musulunta ba, ta fuskar falala Abubakar ne ya ɗara dukkan sauran sahabbai. Daga nan na biyunsa Umar ɗan Khattab, daga nan na uku su Usman ɗan Affan, sannan na hudun su Ali bin Abi Talib. Guda hudun nan sun ɗara sauran duk gaba ɗaya falala cikin sahabbai, dan su suka dace da kasancewar su halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya kulu yana cewa innamal a'malu binniyat, sani dai kadai ayyuka binniyat suna tare da niyoyinsu. Innamal a'mal, sani dai kadai akan ƙirga ayyuka ne da sunan ayyuka binniyat yayin da suke tare da niyya. Wato kenan aikin da baya tare da niyya baya ansa sunan aiki. Ana ƙirga aiki a matsayin abin yin lada da sakamako a kai yayin da ya zanto akwai niyya tattare da aikin. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kuma lallai sani dai kadai kowane mutum akwai abin da yake wa niyya. An gane ko? Kowane mutum akwai irin abin da yake fuskanta da niyyarsa. Wannan cewa innamal a'malu binniyat, ayyuka suna tare da niyya, galibin riwayar haka ta zo. Akwai waɗansu riwayoyin innamal a'malu binniyati, sai a kawo lafazin niyya a matsayin mufrad. Akwai kuma waɗansu lafazin da suka nuna al'amalu bin niyya, a kawo aiki kadai mufradi, sannan kuma niyya ma a kawo ta a matsayin mufradi. Abinda dai wannan ke tura nunawa, kowane ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun ayyuka da mutum zai aiwatar, lalle sai ya yi niyya cikin aikin nan kafin aikin ya zanto karɓaɓɓe. To ita niyya tana da mafuskanta guda biyu. Mafuskanta ta farko, alaƙar aiki tsakanin mai shi da mahaliccinsa. An gane ko? Alaƙar aiki tsakanin mai shi da mahaliccinsa, ta yadda lokacin da kake sallah ko kake azumi ko kake karatun Qur'ani ko kake ciyar da miskini ko ka fitar da zakka ko dukkan wani aiki na alkhairi, Ubangiji ta'ala ya duba zuciyarka kana yi ne dai shi kadai, baka neman yabon wane, baka neman kushe, baka jin tsoron kushewar wane. Wannan shine abin da yafi komai muhimmanci cikin aiki, ta yadda mai aiki zai fuskanci Allah kadai da niyyarsa, baya tunanin wani ya yaba masa. Yayin da ya aiwatar da alherin nan dan Allah, ko mutane sun kushe masa ko sun zage shi, wannan baya dakushe masa niyyarsa ta baya dakushe masa himmarsa. To wannan ɓangare na farko kenan na niyya. Na biyu sai ɓangaren niyya a fikihance, shine akan yi niyya dan a bambance tsakanin farilla da farilla, ko a bambance tsakanin nafila da nafila. Tamyizul ibadati ba'dha an ba'd, rarrabe tsakanin ibadoji. Yayin da ka zo yin niyyar sallah azhar, Zuciyarka ya zanto azhar ɗin ka niyyata. Inda za ka zo ka yi azhar amma zuciyarka ka niyyaci la'asar, shin wannan azhar ɗin za ta karɓi kenan? Ba za ta karɓi ba. Ko da ka yi aikin tsakaninka da Allah wannan daban, amma a fikihanci sallar ba ta yi ba. Kun gane wannan da kyau? Kaga kenan tsakanin azhar da la'asar dukkanin su salloli ne da ake raka'a huɗu, kuma dukkanin su bayan rana ta bar tsakiya, duk da cewa akwai bambancin lokaci wajen shigowa, lokacin azhar na fara zuwa kafin la'asar, amma dai abin da nake so in kai gare shi raka'a huɗu ake yi. Karatu a sirrance, biyan farko Fatiha da sura, biyan ƙarshe Fatiha kaɗai. Siffar sallah azhar babu bambanci da sallar la'asar, abin da ke bambanta su shine mai niyya. In banda niyya ba abin da ke bambanta tsakanin azhar da la'asar. Ashe kenan kaga niyya a fiqihance gudunmawar da take bayarwa bambanta tsakanin ibada zuwa ibada, bambanta tsakanin nafila zuwa farilla, bambanta tsakanin wannan farillar da wannan farillar in siffar su ta zanto iri ɗaya. Haka kuma bambanta tsakanin nafila da nafila in siffar su ta zo ta iri ɗaya. Yanzu misali, zaka zo tahiyatul masjid, zaka yi raka'a guda biyu, ba haka ba ne ba? Haka idan ka zo zaka yi raka'atan alfajri raka'a guda biyu. Raka'o'in nan guda biyu, wannan raka'a biyu ce, wannan raka'a biyu ce, wannan nafila ce, wannan nafila ce, wannan karatunsa a sirrance, wannan ma karatunta a sirrance, ba haka ba ne ba? Kara na uku, za ka yi raka'o'i guda biyu na bayan dawafi, ko da yake wannan ba farilla ba ne ba, duba da cewa tana da ƙarfi da alaƙar ta da dawafi, amma dai baro waɗancan guda biyun tsakanin raka'atan alfajr da tahiyatul masjid, me zai bambanta maka tsakanin su? Niyya. Niyya kuma a wani lokacin kuma da lokaci, tun raka'atan alfajr ga lokacinta. Amma misali sai ka zo ka ganni da rana, na zo na yi raka'o'i guda biyu, ka ce tahiyatul masjid kai, na iya ce maka raka'atan alfajr ce na rama, zaka ce ba ta yi ba? Kaga ba za ka ce mun ba ta yi ba, ba za ka yi wannan gangancin ba, ba za ka yi sauri ba, ko ya dai za ka bincika kafin ka ce ba ta yi ba. To a taƙaice dai abin da nake so in kai gare shi, shi yasa niyya malamai guda biyu suke magana akan ta, malaman tauhidi da malaman fiqihu. Su malaman tauhidi ɓangaren da suke kallo alakar mai aikin da wanda ake bautatawa shine Allah. Kai mai aiki lokacin da zaka yi danwa kai, to wannan malaman tauhidi suke magana akai. Duk inda ka ji malamin tauhidi ya littafin tauhidi ya yi maganar niyya, nan ya kalla, ba ruwan shi da bambance tsakanin farilla da nafila, wannan duk can gurin sai ka koma babun fikihu. Idan kuma ka zo ka samu malaman fikihu suka yi maganar niyya, ƙoƙarin raba tsakanin aiki da aiki, farilla da nafila, ko nafila da nafila, ko farilla da farilla, wannan shi suke ƙoƙarin su yi magana akai. Shi yasa ta iya yiwa sallah ta inganta a fikihance amma bata karɓu ba a wajen Allah. Mutum ya zai sallah azhar raka'a huɗu, kuma lokacin da zai yi yani ya ci azhar, kuma ya raka'an nan guda huɗu yadda ake buƙata, ba komai a daidai lokacin da ake buƙata. A fiqihance duk malamin fiqh zai ce sallah ta inganta, sahhat salatuhu, lakin ta'ti mas'alatun ukhra, hal hadhihi salatu maqbula? Wannan fa nanzuru fi ma bainahu wa bain khaliqi. Shin sallah ta karɓi? Sai a ce a tsakanin shi da Ubangiji. Kuma lokacin da ya raka huɗu nan yini ya ci azhar ce zai yi, wannan a fiqihance ta yi, amma shin sallan nan yayi don Allah ya bashi sakamako ko yayi dan ganin idan wane? Idan yayi domin ganin idan wane fa, sallah ta karɓi kenan? Ba ta karɓi ba. Ta inganta ta fuskar fiqihu, ya sauke farilla, amma baya da lada a wajen Allah tunda bai ba dan Allah. Wa man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. A fiqihanci ta inganta, a aqidance sallah bata karɓu ba. Shi yasa dole in ba tauhidi ba abin da ke karbuwa. Innamal a'malu binniyat. Sukan ce muqaranatul jam'i bil jam'i ko muqabalatul jam'i bil jam'i taqtadi al qismata ahadan. Tunda aka kawo al'amal cikin jam'i, anniyat cikin jam'i, wannan ke nuna kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun ayyuka sai ya samu rabansa na ɗaya cikin ɗaiɗaikun niyoyi. Kowane aiki sai ka masa niyyarsa. Ba ka iya haɗa ibadoji guda biyu ka yi musu niyya ɗaya ya zanto sun karɓu.
Haka waɗansu malamai suka tafi, suka ce dan annabi qabala al-jam'a bil jam'a wa muqabalatu al-jam'i bil jam'i tattadul qismata ahadan. In ka hada jam'i da jam'i, idan aka tashi rabo sai ɗai ɗai a raba ɗai ɗai, aikin nan ya samu niyya nan, aikin nan ya samu niyya nan. Da an ce al'amalu bin niyya, ka iya dunkule ayyuka uku kai musu niyya ɗaya ta karbu. Da wannan ne suke cewa mace ce mijinta ya kusance ta, yanzu me ya wajibi a kanta? Ba wankan janaba ba? Kafin ta yi wankan janaba sai kuma jinin al'ada ya zo, kaga za ta dakatar. To bayan jinin al'ada ya yanke mata, wanka nawa za ta yi? Ɗaya ko biyu? Waɗansu suka ce ta yi niyya ɗaya sai ta yi wankan nan, ta yi niyya ɗaya, ta yi wanka ɗaya. A cikin niyyarta ta niyyaci tsakaninta da Ubangiji za ta wanke janaba ta wanke al'ada, shikenan sai ta yi wanka ɗaya ya wadatar. Kun gane wannan? Waɗansu suka ce a farko ta fara yin wankan janaba, bayan ta ƙare ta sake niyya kuma ta sake yin wanka kuma na yankewan jinin al'ada. Saboda mai annabi ya ce al'amal, ya kuma ce mai anniyat. Yadda ya kawo ayyuka din a jam'i, haka ya kawo kuma niyya kuma a me a jam'i. Muqabalatul jam'i ila jam'i tataqdar al-qismata ahada. Wanne ke ne yafi ƙarfi tsakanin maganganun guda biyu? Tsakanin wanda suke cewa wanka ɗaya za ta yi kawai shi kenan magana ta ƙare, idan ta yi niyya ba ta wadatar ba, ta ce wanka ɗaya za ta yi, da wanda suke ganin wanka biyu za ta yi. Maganganu ne kowanne yana da ƙarfinsa, amma a gaskiyar al'amari magana idan ta yi niyya ɗaya ya wadatar. Ta yi niyyar wankan janaba da haila nan take, ta yi wanka ɗaya shikenan ta riga ta gama. An fahimta ko? Saboda ayyuka guda biyu idan siffar su ɗaya, idan kai musu niyya ɗaya suna ɗaukuwa. Akwai irin wannan kuma a cikin ibadoji masu yawa wanda kuma su fuka hawa sun yarda da su. Suka ce kai ne ka zo ka samu limami yana cikin ruku'i, ka shigo masallaci za ka bi wannan limamin jam'i, yanzu kai kabbara guda biyu ce a kanka. Na farko me? Takbiratul ihram, kabbaran shiga sallah. Na biyu kuma wace kabbara? Ta tafiya zuwa ruku'i. To idan ka ce sai ka tsaya kai wannan kai wannan, kar ka ɗauki lokaci da yawa. Suka ce kawai kana shigowa da niyyar shiga sallah, Allahu akbar, sai kawai ka shiga ruku'in ka haka, kai kabbara ɗaya ta ɗauke maka ɗayar. Kai kabbara ɗaya ka niyyace su a zuci, wannan takbiratul ihram ce kuma ta bille ta ruku'i ce. Yayi, ina fata an fahimta. Yayi, an gane ko? Kamar kai ne ka shigo masallaci, ka riga ka tabbatar ana tayar da sallah ƙarfe 5:10, sai ka shigo ƙarfe 5:05, baka yi raka'atan alfajr ba a gida, yanzu kuma ga tahiyatul masjid, ga tahiyatul masjid, ga raka'atan alfajr, abu nawa kenan a ganka? Biyu. Lokaci ba zai yalwace ka ba ka yi raka'atan alfajr ka zo ka yi, ai ka yi tahiyatul masjid ka zo ka yi raka'atan alfajr, shikenan sai ka yi raka'atan alfajr da niyyar tahiyatul masjid ta ɗauke maka ita. Ba sai ka yi wannan kuma ka zo ka sake yin wannan ba. Kun fahimta da kyau? Haka kuma idan ka zo masallaci raka'atan tahiyatul masjid na kanka, kana shirin zaka yi sai ka ga an fara iqama, sai ka shiga farilla, farillan nan ta ɗauke maka farilla, ta ɗauke maka kome tahiyatul masjid, ba sai an yi sallama kuma ka zo ka yi tahiyatul masjid ba, ta ɗauke maka. To dai akwai ɗaiɗaikun abubuwa da dama waɗanda irin wannan na shiga a ciki. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Lalle kowane mutum abin da yake niyyata yana tabbata gare shi, abin da yayi wa niyya shi zai samu. Li kulli imri'in, lam ɗin nan lamul mulk kenan, yana mallakar abin da yayi wa niyya. Lahu ma nawa kenan, abin da duk yayi wa niyya to ya dace da shi. An gane ko? In yi niyyaci farilla to yana da ladan farilla, in yi niyyaci nafila yana da ladan nafila, in yi niyyaci sallah kowace iri ce yana da sakamakon ta kenan. To da wannan ne kuma suke kafa hujja kan halaccin cewa kai mai nafila ya halatta ka bi mai farilla, kai mai farilla ya halatta ka bi mai nafila. Kuma kai ne ka zo masallaci baka yi azhar ba, ka shigo za a yi la'asar, ya halatta ka bi limamin nan da niyyar azhar shi yana la'asar. Wa inna ma li kulli imri'in, shi yayi niyyar la'asar ya samu, kai kai niyyar azhar ka samu. Annabi ya ce duk kuna da akwai.
Kowane mutum yana da abin da ya waniya. Ya halatta, kowane mutum yana da abin da ya waniya. Shi yana farilla, kai kana nafila. Laka ma nawai wa lahu ma nawa. Abin da ka niyyata naka ne, shi ma abin da ya niyyata nashi ne. An fahimta ku? Wannan yana shiga babuka da dama. Kuna da hadisin Yazid bin Ma'an ko Ma'an bin Yazid. Mutum ne ya fitar da zakka. Kaga ka'ida zakka ba za ka bai wa ɗanka ba, tunda wajibi ne ciyar da ɗanka. Sai ya fitar da zakkar wurin ya zo kawo masallaci ya ce wani bawan Allah ka raba wa mabukata. Ɗansa ya zo sai ya ga yana da buƙata, ɗan wanda ya fitar da zakkar sai ya karɓa. Da ya karɓa sai ya tafi gida da ita. Sai uban ya ga kuɗin ya ce lalle wannan irin kuɗi na ne da na kai zakka masallaci, je ka mayar, talakawa za a baban da kai. Yace ba zan bayar ba, na ɗauka ya zama nawa. Sai suka garzaya wajen annabi dan annabi yanke musu hukunci. Sai annabi ce laka ma nawaita ya Yazid wa laka ma akhadta ya Ma'an. Kai abin da kai wa niyya na zakka ya halatta, kai kuma abin da ka karɓa ya halatta. Shikenan, laka ma nawaita wa lahu wa inna ma likulli imri'in. Khalas, intaha, magana ta riga ta kare. Kun ga waɗanda suke cewa mai farilla ba zai bi mai nafila ba, mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Wato wannan ita kanta wato kamar da'awa ce mutum yayi. Idan ka ce ba zai bi ba, daidai ke da ka ce bai halatta ba. To da'awarka ta rashin halacci, idan abu bai zama halal ba ya zama mai kenan haramun. To asalin abu yana kasancewa ne halal. In kai da'awar haramci sai a ce kawo dalilin da ya nuna haramci. Yanzu duk wanda ya ce mai farilla ba zai mai nafila ba, sai a ce shikenan, kawo dalili daga annabi da ya ce kar a bi. In baka kawo ba, ƙyale mutane su bi. In ka kawo a karɓa, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In ba haka ba kai da'awa ne ta khilaf al-asl. Al-asl shine al-jawaz, faman idda'a khilaf al-asl fa alayhi bid-dalil. Duk wanda ya da'awar kishiyar asalin da ake kai sai a ce kawo hujjarka. Haka ka'idar take a shari'a. Mas'aloli da dama kuma sai ka samu tsakanin fuqaha'u wato akwai tufka da warwara. Kuma abin da yake kawo tufka da warwara shine ƙyale nassin hadisin annabi gefe guda, mutum ya koma ijtihadi. Yanzu misali ga matsaloli guda biyu. In kana karanta askari, jiya muke tattaunawa da wadansu yan uwa, in kana karanta askari sai ka zo wani wuri da ake cewa wai idan ka samu ruwa koko guda uku ne ko huɗu ne ko biyar, akwai dai koko guda biyar na ruwa, ɗaya daga cikin su akwai najasa, sauran ko ba najasa. To kuma sai fashtabaha alaik, sai ka kasa gane wanne ne mai najasa wanne ne mara najasa, to wai sai ka yaya? To kaga sai suke cewa ka ɗauki wannan ka wanke wannan, ka ɗauki wannan, duk wannan wanke wanken da za ka yi ƙarshe sai ga akwai tufka da warwara a ciki. Domin matuƙar wannan akwai najasa wannan babu, har ya kai matsayin da na kasa gane wanne ne mai najasa wanne ne mara ita, to najasan nan ta zama kaɗan, ba ta gayyara ruwan ba ta fuskar launi ko ɗanɗano ko me ko shaƙensa. Tun da ko najasa ba ta kai ƙarfin ta canja launi ba ko ɗanɗano ko shaƙe, ashe ruwan yana nan baƙin ala taharatihi, wa bitali jaza li an usalli bihi, ana tawadda bihi. Maganar kuma in zo in ce wai in wanke wannan wanke wannan duk bata taso ba. Dan saboda me? Idan ka koma ahlari kuma sai a ce dole sai in najasa ta canja ruwa bima sai in ruwa kai idza ta gayyara bima yufariquhu ghaliban, dole sai in ya canja launuhu aw ta'amuhu aw ra'ihatu bima yufariquhu ghaliban, to sannan ne zai zama najasa. In ba haka ko bai zama najasa ba. To kaga wannan ya zama tuka da rawar ke. Dole sai dai mu koma kan maganar mai ahlari, wacce magana mai askar kaga sai ƙyale take. To kuma sai su zo su ce masbuki ba zai bi sallah ba, masbuki ba za a bi shi ba sallah ba, ba a bin masbuki sallah. Waye masbuki? Mutum da ya zo ya samu raka'a biyu tare da liman, liman ya sallama ya tashi zai cika wata biyu, kai ka shigo suka ce ba za ka bi shi ba. Amma nan take kuma idan ka je wani wuri sai suke kawo wata mas'ala cewa wai mutum ne yana sallah tare da jama'a, ya yi raka'a uku tare da su, yana cikin ta huɗu sai wani ya zo ya shiga tare da su. To da ya shiga tare da su, wannan da ya shiga ba zama masu buki ba, sai arwallan limami ta warware.
Da ya tashi jawowa sai jawo wannan ya ci gaba da yi wa mutane sallah. To wai sauran yaya za su yi? A'a, to yanzu wannan wanda aka jawo waye shi? Masubuki. Kuma sun ce ya halatta a bishi, amma yanzu rigimar da ake wai yaya sauran za su yi? Sun nuna ya halatta kenan. Shi wannan mutumin ya zo mai masubuki bi nassi qawlihim. To haka dan haka idan wannan nususul fiqhiyya sai mutum yana karanta su a nutse da wayewa da kaifin hankali. In ba haka ba sai mutum ya bata lokaci ko bai fahimci addini sosai ba. Maganganun da malaman fiqh suke sai kana da makamashin fahimtar yaran su, in ba haka ba sai mutum ya kasa fahimta. To kaga dai masubuki ya halatta a bishi. Yanzu kawai abin da za ku ce me ya kamata waɗannan su yi, yadda ya kamata waɗannan su yi shine shi yanzu raka'a farko ce a wurinsa, idan ya zo ya yi sajadu zai sake tashi ne ya kawo mai ta biyu. Lokacin da ya tashi su sai su zauna, yana miƙewa su ba za su miƙe ba, sai su zauna, shi ta jiransa a zaune har ya gama rakawo'insa, ya zo ya zauna ya yi tahiya ya sallama, sai su yi sallama bayansa. Da annabi ya ce za sallama al-imam fa sallimu, yanzu bai sallama ba dan me za su yi? Dole su jira shi zo kare, ba kuma za su bi shi su ci gaba da batun da su sallar su ta kare, sallar shi ta yi kuma tasu ta yi, domin wa inna ma likulli mar'in ma nawa. Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Manzo Allah ce faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wannan jumla ce shartiyya. Fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, kaga jawabu sharti ya zanto daidai da jumlatu sharti. An gane ko? Ma'ana faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi niyatan wa qasdan fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi jaza'an wa sawaba. Dukkan wanda niyyarsa wajen yin hijira ya zanto dan Allah ne kuma dan koyi da manzan Allah, wannan shine niyyarsa, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to hijirar za a bashi sakamako irin na wanda ya hijira dan Allah kuma ya hijira kan sunnar manzan Allah. Ba wai ana nufin yayi niyya dan Allah dan manzan Allah ba, a'a ana niyya ne dan wa? Dan Allah shi kadai, ba a yin niyya da manzan Allah. Dan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, ala lillahi dinul khalis. Duk ibada dan Allah kadai yake ta, niyya dan Allah kadai. Amma ana nufin hijratuhu ila Allah wa rasulihi, manufar hijirarsa shine dan bin umarnin Allah da biyayya ga manzon Allah, wannan shine niyyarsa wajen yin hijira. To sakamakon za a bayar ga wanda yi aka irin tanadin da aka yi wa wanda ya hijira don Allah bisa ga sunnar Manzon Allah, shine irin sakamakon da za a bashi. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanda ko hijirarsa ya zanto yayi ne dan wato ainihin duniya da zai samu ko wata mace da yake buƙata ya aure ta, to hijirarsa dai tana komawa ne zuwa ga manufar hijirar. Sakamakon da za a bashi ya danganci manufarsa. Idan ya yi manufarsa dan Allah, dan raya sunnar Manzon Allah, sai a bashi sakamako. Idan ya yi manufarsa dan wani abu na duniya kuma, to shi kenan sai zanto ba da ladan komai a wajen Allah. Wannan abin da ya nufata in ya samu shi kenan, in bai samu ba kaga ya rasa duka biyu. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisai guda uku da malamai ke cewa a kansu aka gina dukkan hukunce-hukunce. Da wuya ka samu wani hukunci da bai shiga ƙarƙashin waɗannan hadisan ba. Wannan hadisin da shi da hadisin Nu'man bin Bashir, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da hadisin Aisha, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Waɗansu suna ƙara musu na huɗu hadisin wato a Tamimun Dari, wato addinin nasiha. Waɗansu ma su ƙara musu hadisi na biyar banda shi. Haka dai waɗansu zababban hadisai waɗanda suke suna cikin jawami'ul kalim, kalmomi na manzon Allah da suka tara hukunce-hukunce masu yawa, sai su abin nan ɗinsu. To da haka dai wannan hadisi na nuna dukkan aiki sai in mutum ya yi shi dan Allah ne sannan Allah zai karɓa. In mutum bai aiki dan Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. Duk aikin da riya ta shiga ciki to.
To Allah ba zai karɓe shi ba. Aikin da riya ta shiga ciki shine mutum yayi dan saboda mutane su yaba masa, to wannan Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. To sai dai a nan gurin suna cewa ita riya ɗin nan za ta iya zama a matakai guda uku. Mataki na farko, ya zanto mutum tun da zai fara aikin dama yayi ne dan Allah kuma domin wani. Ma'ana yana so ya sauke farali, kuma nan take yana so wani ya yabe shi. Yanzu riya ba ta shiga batun daga farkon aiki? To kaga wannan aikin ya zama rusasshe kenan. A wurin Allah baya da lada. Dan ka'ida shine man amala amalan ashraka fihi man ghairi taraktuhu wa shirkahu. Hadisul qudusi, dukkan wanda ya aiki ya hada wani tare da ni sai in kyalewa wancan din. Kai kana son ka sauke farilla, kuma nan take kana so wani ya yaba maka. To mutum da ya baya da lada wajen Allah kenan. Ko mutum ya fara aikin dan Allah sai riyar ta faɗo a tsakiyar aikin. An gane ko? Ya fara aikinsa dan Allah, yana cikin yi sai kuma ya ga wani, sai kuma niyya ta canja, ta zanto yana buƙatar yabon wancan. Kaga asalin aikin dan Allah ya faro shi, riyar ta samu aikin ne a cikin tsakiya. To irin wannan in mutum ya yi ƙoƙarin ture riyar, ya yi faɗa da zuciyarsa al'amaratu bisu, har ya ci nasara ya sake koma kan ikhlasinsa na farko, to duk malamai sun yadda aikinsa ya tsira. Amma in riyar ta ci gaba da wanzuwa har zuwa ƙarshen aikin, to ya matsayin wannan aikin? Sai malamai suka ce mu kalli aikin. Idza kana akhiruhu muta'alliqun bi awwalihi fasada al-amal, wa idza kana akhiruhu lam yakun muta'alliqan bi awwalihi falahu ma nawa. Kenan ya shiga ciki. Idan ƙarshen aikin yana da alaka da farkonsa, to kaga wannan ƙarshen da riya ta shiga ciki zai rushe kuma ya haifar da rushewar ina farkon. Amma idan ƙarshensa daban farkonsa daban, ƙarshensa baya da alaka da farkonsa, to wannan na ƙarshen dai da riya ta shiga ciki ya rushe, wancan na farkon kuma da bata riga ta shiga ba yana nan lafiya. Misali Ramadana, idan kai azumi 15 ko 20 kana yi dan Allah, goman ƙarshe sai ya kasance riya ta shiga ciki. Kaga mutum yana da azumi 20 da babu riya, wancan na ƙarshe 10 fa sun rushe tun da riya ta shiga ciki. Saboda azumin yau baya da alaka da na gobe, na gobe baya da alaka da na jibi. Dan azumin yau ya lalace baya nuna kuma na jiya ya lalace, na jiya yana nan lafiyar sa kalau. Amma sallah misali, idan mutum ya raka'o'i guda uku yana huɗu, yana cikin ta huɗu, sai ta hudun nan sai riya ta shiga cikin ta, kaga ta lalace. Lalace wata za ta shafi mai hatta ukun farko, tunda babu yadda za a yi ukun nan su tsira sai in ta hudun ta je lafiya. Domin da mutum zai zo cikin sallama sai arwalarsa ta warware kafin ya sallama bayan ya kammala karatun tahiyya, sallarsa ta lalace. Lalacewar ka a ƙarshe ya haifar da lalacewar dukkan raka'o'i. Haka mu da mutum zai ware wani abu na zakka naira 5,000 yana rabawa jama'a, 3,000 duk ya bayar ikhlasi ya shiga ciki, na huɗu sai wani ya gan shi ce kai wani ba dama ba, kana taimakawa bayan Allah, sai ya ji daɗi sai ya ta shiga cikin 2,000 ɗin ƙarshe. To kaga wannan 2,000 na ƙarshe su ne suka lalace, ma'ana dai lada ba zai samu ba kai, ya sauke wajibi amma ba lada, amma 3,000 sa na farko sun tsira, dan wannan baya da alaka da wannan. Wato dai dole ibadoji akwai wanda yake akhiruhu muta'alliqun bi awwalihi, akwai wanda akhiruhu kuma ghairu muta'alliqin bi awwalihi, dole mutum zai kalle shi ta wannan. Amma dukkan wanda ya yadda dama shi can aikin dan wani yayi ba dan Allah ba, to shine Ibn Rajab ya ce wannan musulmi ma ba zai wannan ba, duk wanda kaga wannan kuma ba musulmi ba ne. Ya zanto da a ce ba kowa ma kila shi ba zai sallah ba, amma da ya ga mutane sai yayi, to gaba ɗaya ba Allah yawa ibada ba, waɗannan mutane yawa kenan. Amma wanda inda ba mutane ma zai yi, sai dai kila zai fi kyautatawa inda mutane, to kaga nan riya take shiga. An gane ko? Ko ba kowa zai sallah, ko shi kadai ne, ya riga yana ji a jikinsa cewa wajibi ce a kansa, amma ya dan kyautata ta da ya ga mutane, ta yadda in ba mutane zai yi ta a gurguje, da mutane kuma ya yi ta a gyare, to wannan shine riya ta shiga ciki kenan. To wannan matsayinsa ba musulmi ba, za ka ce ba musulmi ba ne ba, musulmi ne, amma aikin da wannan riyan ta shiga ciki ya rushe, baya da ladansa a wurin Allah. Wancan ko wanda kwata-kwata ma da ba mutane ba zai aikin ba, sai.
Sai da ya gansu yayi, to gaba ɗaya ba Allah ya wa bauta ba. An gane ku? Allah ya tsare mu. Hadisi na biyu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah baya karɓar sallan ɗayanku iza ahdasa, idan ya fitar da hadasi, idan yayi kari, mutum yayi fitsari ko yayi tusa ko yayi bayan gida ko mazi ya fita daga jikinsa ko wadi ya fita daga jikinsa, ɗaya dai daga cikin hadasi ya fito daga jikin mutum, Allah ba zai karɓi sallarsa ba hatta ya tawadda'a, har sai ya yi alwala, har sai ya yi alwala. Wato la yaqbalu Allahu, la ɗin nan nafiya ce, shi yasa fi'ili mudari'i sai zanto marfu'i, la yaqbalu Allahu. Da an ce la yaqbalu Allahu sai zanto la ce nahiya wadda take hani, an gane ko? Amma tun da aka ce la yaqbalu to ya zanto la ce nafiya. To a cikin larabci kuwa tsakanin annafyu da annahyu wanne ne yafi ƙarfin ma'ana? Ma'ana kore abu a ce babu shi gaba ɗaya, da kuma a hana ka a ce kar ka yi, wanne ne yafi ƙarfin ma'ana? Eh, hani ko korewa? Korewa. Korewa yafi ƙarfin ma'ana, domin korewa yana nuna abin gaba ɗaya babu shi. Hani kuwa tunda aka hana ka kila akwai kai ne aka hana kai kaɗai, wannan baya nuna an hana wani kuma. An fahimta ko? La yaqbalu Allah wato korewa ne gaba ɗaya. Gaba ɗaya Allah baya karɓar sallar ɗaya daga cikin ku matuƙar hadasi ya fito daga jikinsa hatta ya tawadda, har sai bayan ya faru to alwala ta riga ta warware kenan. Dama ko da ahlar ya kace shi abin da ke warware alwala ya ba na guda biyu, ahdasun da kome asbab. Ahdas wato jam'i ne na hadas, shine duk abin da yake fitowa daga gaba ko baya kamar yadda muka faɗa. Asbab sababi, wato shi ba shine hadasin ba, amma zuwansa na iya haifar da faruwar hadasi. Shine kamar shafar mace. Shafar mace ba shine hadasin ba, amma idan ka shafe ta mai yiwa za ka ji daɗi har mazi ya fita, kaga fitowar mazi hadasi ne. Ko barci, mai yiwa kana barcin nan mutum zai iya yin tusa, kaga barcin ba shi ya warware alwalar ba, shi sababi ne na me na warwarewa. In mun bi ra'ayin wancan na mai ahlari, asbabun wa ahdas kenan, ahdasun wa asbab kenan. An gane ko? Da sauran abubuwan da suka kididdiga a matsayin wato sababi, kamar suma. Suman ba shi ke warware alwala ba, amma idan ya faru mutum zai iya yin bawali ma ba tare da ya sani ba, wani abu na iya fitowa daga jikinsa ba tare da ya sani ba. To shi yasa sai suka sa masa suna sababi, ba sai shi shine hadasi din ba. To tunda yadda kake tsammanin ya iya fitowa, to ai kuma ya iya yiwa wannan abin ya faru kuma abin bai fitowa. An fahimta ko? Misali, lalle ne dan mutum ya shafi mace kuma sai mazi ya fito daga jikinsa? Ba lalle ba ne ba. Ta iya ya shafe ta ya fito, ta iya ya shafe ta kuma mazi bai fito ba. Ashe wajabta warwarewar alwala da sababi kadai akwai nazari ciki. Hadasi dai kan karraga shi, dukkan wani sababi to sai in wani nassi ya tabbatar da shi sannan sai mu tabbatar da shi. In nassi bai tabbatar da shi ba, kar mu ce faruwar sababin nan kadai zai warware alwala. Misali, ya tabbata cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi kiran sallah kafin ya fita masallaci sai ya sumbaci ɗaya daga cikin matansa sannan ya fita masallaci ba tare da ya sake alwala ba. Ya taba jikinta ko bai taba jikinta ba? Gashi kuma bai sake alwala ba. Ashe sababin nan kadai sai in abin da ake tsammanin zai ya faru ya faru sannan alwala ta warware, amma in bai faru ba alwala tana. Da haka taba mace kadai ba haifar da warwarewar alwala, sai fa in tabawar da kai mata ya jawo maka har fitan mazi daga jikinka, to wannan sai ya zanto mun wajabta maka alwala Saboda fitan mazi ba dan taɓa matar ba, amma ka taɓa ta ba abin da ya faru, mazi bai fito daga jikinka ba, ba wani hadisi da ya fito daga jikinka, alwalarka tana nan sai ka yi tafiyar ka masallaci. An gane ko? Duk babu makasar in kasa da lazzata in yayi nufin jin daɗi walam yajidha, ma'ana in mutum ko da nufin jin daɗin yayi ya samu jin daɗin bai samu jin daɗin ba dai da alwala. Wannan akwai zafafawa da yawa cikin wannan fatawar, gaskiya akwai zafafawa. A hadisin annabi dai gashi annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sumbaci matarsa kuma ya tafiya sa masallaci ba tare da sake alwala ba. Wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ko ba a ƙirga wannan a matsayin kususiya na annabi ba kususiya ba ne ba. An gane ko? Allah ya ce la yaqbalu Allahu. Me ake nufi da la yaqbalu Allahu? Ma'ana dai aikin nan bai inganta ba, sallar bata inganta ba gaba ɗayanta tunda babu alwala a cikinta. Al-hadisu salis, hadisi na uku, ana Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abi Huraira wa Aisha radiyallahu ta'ala anhum. An karɓo hadisi daga wannan sahabbai guda uku, Abdullah ibn Amr ibn al-As da Abu Huraira da Aisha, Allah shi kare da gare su. Qalu, su ukun sun ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga digadigen da ba a wanke su, minan nari, azabar wuta. Ma'ana azabar wuta ta tabbata ga dukkan diddigen da ba a wanke shi sosai idan an zo alwala. Al'aqab jam'i ne na aqib. Idan an ce aqib shine diddige, nan gurin mu'akhkharul qadami kenan, shine diddige. To waɗansu sukan yi sakaci idan sun zo alwala ba sa zura ido su sanya lura su ga ko ina ruwa ya taɓa, wajen gaggawa su wanke nan gurin su bar nan gurin. To duk inda ba a wanke ɗin nan ba, gashi annabi na barazana da cewa za a yi wa mutum azaba da wuta a gobe kiyama. Waɗanda su ka'idarsu cikin alwala ba sa wanke wannan, shine annabi ke nufi da wailun lil aqabi minan nar. Alwail ana nufin azaba, kalima ce wadda ake amfani da ita don nuna isar da sako na azaba. Shine suka ce masdarun la fi'la lahu min lafzihi, masdari ne da baya da fi'ili daga cikin lafazinsa. An gane ko? Wato kenan dukkan ana sai idan mutum ya zo alwala, dukkan wurin da wankewa ake yi ka sa himma ka wanke shi, dukkan wurin da shafa ake yi kuma shi kenan sai ka shafa ka wuce. Amma wurin da ake wankewa sai ka zo ka shafe shi ba tare da ka wanke shi ba, ma'ana ba tare da ka zuba masa ruwa ba, to ana jin tsoron wannan hadisi ya faɗa kan mutum. Malamai suka ce shi wannan hadisi duk da yana magana akan diddige da ba a wanke ba, amma ba yana nufin nan kaɗai ba, duk ma inda mutum bai wanke ba in dai wurin wankewa ne, to ana jin tsoron wannan barazana ta wannan hadisi ta shafe shi. Allah ya tsare mu. To da haka wannan ke nuna mana ɗaya daga cikin mas'aloli masu muhimmanci tsakanin sunna da shi'a shine wajibcin wanke kafa cikin alwala. Tunda annabi ya ce wailul lil aqabi minan nar. Al aqab yana nufin diga digin da ba a wankewa wanda ruwa bai wadace su ba. Su ko shi'a ga ka'idar su suna shafa kafa ne ba sa wanke kafa. Duk idan kaga mutanen Iran suna alwala zaka samu haka suke shafar kafar su, sawa'un da huffi akan kafar su ba huffi akan kafar su, shafa suke ba sa wanke kafa. Duk inda ka ka game da shi'a a duniya, ko a Lebanon ko a Iran ko a Kuwait ko a Saudiya, duk inda ka gansu haka suke, shafar kafa suke ba sa wanke ta. To hujjar su, tunda muna da burbushin shi'a a nan ƙasar, za su iya kafa ma hujja da faɗin Allah ta'ala, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Akwai wa arjulakum ila al-ka'bayn, akwai qira'ar wa arjulikum ila al-ka'bayn. Kowace qira'a ce tabbatacciya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ka ɗauki qira'ar wa arjulakum, sai zanto hukuncin kafa shine a wanke ta, dan ka karanta bin nasbi, wanda sai zanto ma'tufun ala maza, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, kaga duk al-ghusl kenan.
Ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, sai zanto dukkan ma'tufun alal wajhi, ma'tufun alal rijlain, wa hukm al-wajhi war rijlain al-ghaslu. To su sai su ɗauki ɗaya ƙira'ar wadda ita ma tabbatacciya ce, ƙira'ar wa arjulikum ila al-ka'bayn. Sa'ilin nan sai zanto kalman arjul ma'tuf ne ala ru'us, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, sai zanto ayat tana nufin ku shafi kawunan ku da kafafunku, sai zanto za a shafi kai kuma za a shafi mai kafa ke, sai ya fake da wannan. Wannan kuma kira'a ce tabbatacciya. To kaga idan aka kawo maka wannan sai kaga mutum akwai wani ɓangare na sallamawa ta tare da shi. To amma yadda malamai suke fuskantar da wannan, suka ce wannan kira'a ce, wannan kira'a ce. Qur'ani shi kadai gundarinsa ba za mu iya fahimtar fassararsa ba sai mun koma zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da muka koma zuwa ga hadisan manzon Allah sai muka samu annabi ya wanke kafa, annabi kuma ya yi shafa ga kafa. Yaushe ya wanke kafa? Idan babu huffi tare da shi. Yaushe ya shafa akan kafa? In akwai huffi. Dan haka a fadatul qira'atani al-hukumaini, qira'o'in guda biyu sun ba mu hukunci nawa? Biyu. Hukuncin wanke kafa lokacin wankewa, hukuncin shafar kafa lokacin mai shafa. In ka ɗauki wanki kullum ya zanto ka saba ma sunna kenan. In ka ɗauki shafa kullum ka saba ma sunna. Sai ya zanto mazhabin Ahlus sunna shine idan yanzu ka yi alwala zaka tafi ofis, zaka tafi aikinka da safe, ka yi alwala daga gidanka, ka yi sallan walaha, sai ka sanya safa ko huffi. Dan shi abin da ake kira huffi, dukkan wani abin da ka sa wanda ya rufe maka idan sawu, wanda nan shine idan sawu, duk abin da ya wuce nan, ya wuce idan sawu, sawa'un takalmi ne na roba, takalmi ne na fata, huffi aka sa masa suna, safa ce, matuƙar kayan alwala ka sa shi, sai alwalarka ta warware, sai ka zo za ka sake alwala lokacin azhar dan kai sallah, to komai za ka yi na alwala idan ka zo kafa ba dole ba ne sai ka cire ka wanke, sai ka yi shafa a kansa shikenan. Ko safa ce ko takalmin roba ne da fata aka yi shi, da roba aka yi shi, da auduga aka yi shi, maganin cewa huffi sai ya zanto na fata kuma kare zanto ya huje, kare yayi menene ko ma me yayi, ba dai ya rufe idan sawu ba, ka yi shafa a kansa haka. Eh, in za ka yi sallar takalmin sai ka yi shafa a kansa. Kun gane wannan da kyau? To kun ga kenan ana yin shafa a wani lokaci na musamman, ana kuma wanke kafa mai a wani lokaci. Amma in slippers ne a kafar kafa, ko kuma kowane irin takalmi ne a kafar ka amma bai rufe idan sawu ba, sai ka zo alwala, to ba yadda za ka yi shafa, dole ka cire wannan takalmin ka yi mai ka wanke kafar ka. To waccan kira'ar ga inda ta nufa, wannan kira'ar ga inda ta nufa. Wannan shine mazhabin Ahlus sunna wal jama'a, shine mazhabin dukkan musulman duniya in ban da shi'a. Shi'a sai suka wurgar da kira'an wa arjulakum ba wanke kafa, sai dai arjulikum shafar kafa. To kaga idan ka ce ai shafi kafa a koyaushe, ya zanto ka jefar da ɗaya kira'ar kenan, ko ba haka ba? In kana son ka yi amfani da kira'a guda biyu, sai ka yi amfani da ta farko wurin da ake yi da ita, wata biyu wurin da ake amfani da ita, shikenan. Alqur'anu la yunaqidu ba'dahu ba'dha, wanda shine abin da Ibn Kasir ya fassara ayar da shi. Duk da cewa a cikin maganar Ibn Jarir Tabari akwai kanshi kanshin cewa yana rinjayar da shafa, amma Ibn Kasir ya ce abin da ya kamata ya ce inda yana so ya dace da daidai, ya ce a yi shafa in akwai hufi a kan kafar mutum kenan, in babu hufi wankewa ne hukuncinta. Ya haɗa kirawoyin guda biyu ya aiki da su, ya fi masa amfani sama da ya rinjayar da ɗaya kira akan ɗaya. Ina fata an fahimta. To wannan shafa da za ka yi a kan safa ko a kan hufi, menene siffarta? Fuqaha da dama suna bayanin siffarta. Waɗansu su ce ai hannun dama da na hagu duka hannun guda biyu za ka yi amfani da su, sai dai saura da me in za ka ɗirke mun nan gurin kaɗan, in za ka yi amfani da su shine suka waɗansu suka ce shi hannun hagu sai ka faro daga nan gurin, hannun nan gurin kuma hannun dama kuma daga ƙarshen nan gurin diga digi, sai su tafi haka, wannan ya taho nan, wannan ya tafi nan zuwa ƙarshe, ka yi shafa ka gama ke.
Waɗansu suka akasa na dama ne a nan gurin, wannan kuma a nan gurin, haka kenan. Waɗansu a'a haka za ka yi da su, ka taho da kowanne daga gaba ka taho da shi. Waɗansu kuma duk daga gaba ya za ka fara ka tafi da shi. Wajen nawa kenan? Uku kenan ko huɗu. Waɗansu kuma suka ce saman za ka shafa banda ƙasan, waɗansu suka ce sama da ƙasa. Shine Imamu San'ani cikin littafin Subulus Salam sharhin Bulugul Maram ya ce abin da annabi ya umarce ka da shi shine mutlaqul mashi, duk abin da zai ansa sunan shafa idan kai ya halatta. Yace kaddara ɗan yatsa guda uku ka dangwala ruwa kai haka ya halatta. Sai me dan yatsa ɗaya ka dangwala masa ruwa sai kai haka ka shafa haka yayi, kai haka ka shafa haka yayi. Yace inda akwai wata siffa ƙayyadajjiya annabi ba zai ƙyale duniya ba sai ya bayyana ta da kai. Yace duk abincin da suka faɗa lalabe suka yi da ijtihadi, amma da a ce akwai siffa ɗaya fayyatacciya wadda dole sai an yi sannan ta yi, da annabi ba zai ƙyale duniya ba sai ya bayyana ta. Abin da ma ya inganta daga Ali bin Abi Talib shine cewa ba za ka shafi kasan hufi ba. Tabbas abin da annabi ya shafa saman hufi, to wannan saman hufin faro daga nan kai haka yayi, fara daga nan kai haka yayi, ba ce sai ka game ko ina da shafa ba, mutlaqul masahi dan kai haka yayi. Ali bin Abi Talib ke cewa da addini da ra'ayi ake yin sa, da shafar kasan hufi shi ya fi cancanta sama da ina, sama da saman sa, tunda kasa shi ake taka da ce, amma annabi bai ce mu shafi kasan ba. Saboda haka duk wanda suka ce a shafi kasa ma kaga shikenan ya zama sun yi mujawazatu hududillahi kenan, an ƙetare iyakokin da annabi iyakance kenan, bai kamata ba, san san bai kamata ba. Eh, a kar ka fada da maganar mu inda ba inda take ba. Wannan shafa akan huffi kenan, kaga shafar tayyama kuma ai daban take. Idan kuma kana son bagayen shafa tayyama kuma sai ka ce ya aikin ta, amma kar ka ce har ita ma yan duk da ina tashi a gaba haka ya kamata ba. Ba haka ya kamata ka ce ba. Eh, ban ji ba. Ko ana kallon kafarka. Ai abin da suka kafa hujja suka ce sahabbai na tafiya da huffi a yayyage, wani ma rabin kafarsa kusan ya fito waje, amma sun tashi alwala shafa suke a kansa, ba wanda ya taba cirewa ya wanki. Ba dai akwai safa a kafarka ba? Magana ta kare, za ka yi shafa a kai. الحديث الرابع، حديث نهدو، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم ليستنثر، ومن استجمر فليوتر، وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثا، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. وفي لفظ لمسلم: فليستنشق بمنخريه من الماء. وفي لفظ: من توضأ فليستنشق. An karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayanku yayi alwala. Ahad mufradi ne, amma kuma ko da yake dai ismul jins ne ko, sannan kuma kom gashi jam'i, damirul jam. To ka'ida ismul jam'i idan yi idafan sa zuwa ga damirul jam'i yufidul umum, kowane ɗayan ku ne, kar a ce ahadukum wani ne sananne shi kadai banda sauran. Kowane ne cikin ku idan yayi alwala falyaj'al fi anfihi ma'an, to lalle ya sanya ruwa cikin hancinsa, thumma liyastansir, sannan kuma ya fatar da ruwan, wato ya sanya ruwa ya shaƙa kenan. Falyastansir ya fitar da shi, al-istinsar shine istikhrajul ma'i min al-anf. Kun gane wannan? Wa man istajmara, wanda ya so yin tsarki da dutse ko hoge, mutum ya bawali bai samu ruwa ba, ko da ruwa ma amana su zai amfani da dutse, me zai yi? Falyutir, Ya sanya adadin duwatsun ya zama mara, shine uku ko biyar ko bakwai ko tara zuwa abin da ya sama da haka. Lalle ya amfani da adadin duwatsun ya zama mara. An gane ko? Wa iza stayqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga barcinsa, falyaksil yadayhi, to lalle ya wanke hannayensa biyu qabla an yudkhilahuma fil ina, kafin ya shigar da su cikin ƙwaryar da yake alwala ko bokitin da yake alwala. Al'ina shine mazubin ruwa, ya zanto koko ne, ya zanto roba ne, bokiti ne, duk zai karɓi sunan al'ina. Kwano ne ya karɓi sunan al'ina, daro ne al'ina, masaki ne duk ya karɓi sunan al'ina. Qabla an yudkhilahuma fil ina'i fa inna ahadakum, sai manzo Allah ya kawo sababi me yasa aka ce ya wanke hannayensa kafin ya shigar da su cikin kokon da yake alwala ko cikin kokon da zai amfani da shi. Fa inna ahadakum, domin ɗayan ku la yadri aina batat yaduhu, bai san ba ina hannunsa ya kwana. Wannan a ruwayar Bukhari da Muslim. Wa fi lafazin Muslim, amma lafazin Muslim kadai, falyastanshik bi min kharaihi, idan ɗayan ku zai yi alwala falyastanshik, to ya shaƙi ruwa bi min kharaihi da kofofin hancinsa guda biyu, min alma'i, ya shaƙi wani abu na ruwa. Wa fi lafazin, a wani lafazin kuma daban, man tawadda'a falyastanshik, wanda duk ya alwala to ya tabbatar ya shaƙi ruwa. To wannan hadisi mu lura da hadisin farko, jumla ce ɗaya ɗaya kamar guda uku ko huɗu. Jumlar farko, falyaj'al fi anfihi ma'an, in zai yi alwala lalle ya sanya ruwa a hancinsa. Thumma liyastansir, sannan ya face shi. Jumlar farko kenan. Ta biyu, wa man istajmara falyutir, wanda zai tsarki da dutse kuma to ya ƙirga adadin duwatsun su zama mara. Ta uku, wa idza stayqaza ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina, in mutum ya farka daga barci to ya wanke hannayensa biyu kafin ya sa su cikin koko. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu. Wato jumla uku kenan, jumloli guda uku. To abin da wannan hadisi ke fa'idantarwa na hukunci, shaƙa ruwa cikin alwala menene matsayinsa? Wajibi. Saboda me aka ɗauke shi a matsayin wajibi? Saboda annabi ya yi umarni da shi. A ƙa'ida ta usulul fiqh, al'amrul mujarradu anil qara'in yufidu al-ijab. Umarni ana ɗaukan shi a matsayin wajibi ne, sai in wani dalili ya zo wanda ke kautar da shi daga wajibi sannan a mayar da shi mustahabbi. Amma matuƙar babu wani dalili da zaka iya kafa hujja da shi wajen kautar da umarnin nan daga wajibi, to dole ka ƙyale shi akan me? A matsayin wajibi. Don haka zance mafi inganci, shaƙa ruwa a cikin alwala da fyacewa da kurkure baki dukkaninsu wajibi ne, farilla ne, tilas ne. Da mutum zai yi alwala bai shaƙa ruwa ba, to ya tabbatar cewa ya yi sako. Malamai suka ce daga cikin hujjojinmu Allah ce fagsilu wujuhakum, ku wanke fuskarku. Ku nuna min me yake kira da suna fuska. Daga kunnen dama har zuwa ina? Kunnen hagu. Daga mababbar gashi ta saman goshinka har zuwa ina? Haɓa. Duk sunansu mai fuska. Mai hukuncin wanke fuska, wajibi ko sunna? Hanci na ciki, baki na ciki. Dan baka iya cire su daga cikin fuska ka kai su wani wuri daban. Wanke fuska kuma tilas ne. Ina fatan kuna fahimta. Ko da ba komai sai wannan ayar wajibi ne hukuncin su. To ballantana banda wannan ayar sai ga hadisi. Annabi ce idza tawadda ahadukum, in ɗayan ku zai alwala, falyaj'al fi anfihi ma'an, lalle ya sanya ruwa a hancinsa. Sai ka ce naki, ka ɗauka alwala ka ta yi. Ai ka san akwai shakka. Annabi ce sa ruwa, sai ka ce a'a, ai ba dole ba ne, ba zan sa ba, sunna ne. Kaga ai ba zai yiwu ba. Thumma liyastansir, mutum ya shaka. Ko banda wannan hadisin ga waɗansu hadisan daban. Annabi yake cewa wani sahabi, wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'iman, ka zurfafa wajen shaƙa ruwa a cikin alwala sai fa in kana azumi ne, to ba sai ka zurfafa ba.
Amma matuƙar ba azumi kake ba, ka zurfafa wajen shaƙa ruwa, illa an takuna sa'iman, sai fa in ka kasance mai azumi. An gane ko? To wannan kenan. Istijmari kuma shine dutse, wato daga aljimar ne, wanda aljimar din dutse, al-istijmar yani istimalul jimar, yin amfani da dutse a madadin ruwa ga wanda ya yi bawali. To wannan lalle ne ya zanto mara ne. Shine malamai suka ce kaddara ko da dutsen farko da kai amfani da shi ya sa fitsarin ya ɗige gaba ɗaya babu saura, lalle sai ka kawo na biyu da na uku. Don waɗansu suna cewa wannan yin amfani da uku zuwa abin da ya sama in na farko bai wadatar ba. Waɗansu ma suna tawilin hadisin cewa falyutir, abin da ake nufi da wutiri ɗin ba wai adadin duwatsun zai zama mara ba, so nawa ka taɓa dutsen daga gabanka shine zai zama mara. Wato ka ɗauki dutsen ka sa ɗaya kenan, kuma ka sake juya shi biyu kenan, kuma ka sake juya can ɓangaren, ya zama nawa? Uku. Da dutse ɗaya ne ka juya shi tanan, ka juya shi tanan, ka juya shi tanan, ka yi wutiri. Suna nufin taɓa dutsen da wurin najasar shine zai zama wutiri, amma ba adadin dutsen ba. Kun fahimci wannan zancen? To wannan magana ce da'ifiya, tawili ne ba'id. Qa'ida shine wa man istajmara, ya'ni wa man arada an ya'khudha al-jimara liyasta'milahu badalan min al-ma'i falyutir fi akhdhihi lil-jimar, faltakun adadul jimari witran. Lalle adadin jimar ɗin nan ya zanto nawa? Mara uku ko biyar ko zuwa abin da ya sama. Ko da na farko ya gusar da fitsari, to na biyu sai ka sa shi ibada ne, ko da ba abin da zai taba. Na uku ma sai ka sa shi ibada ne, bin annabi ne, tunda annabi ya ce yi, ba hali ka ce ba zan yi ba. To kaga a nan gurin dan Allah yin amfani da dutse don kusar da najasa ɗin nan yayin da ba ruwa, meye matsayin sa, mustahabi ko dole? Wajibi. Ta ina ka ɗauki wajibci? Ba cikin wannan hadisin ba? To dan me kuma shakar ruwa sai ka ce ba wajibi ba ne ba? Gashi kuma hadisi ɗaya ya kawo su, kuma kowanne siga ce ta umarni. Kun gane da kyau? Wa idza sai kaza ahadukum min nawmihi, in mutum ya farka daga barci, falyaksil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina, ya wanke hannayensa kafin ya shigar da su cikin ruwa, a cikin koko. Nan ba ana nufin sai in zaka yi alwala ba. Salatan ya wanke su sau uku, ba ana nufin sai in zaka yi alwala ba. Ba dai ka farka daga barci ba, sai ka je ka wanke hannunka sau uku, sannan ka ci gaba da harkokinka na duniya. In ya dace lokacin alwala kake son ka yi, dama idan ka zo alwala ya sau uku za ka wanke. In ma ba za ka yi alwala ba saboda ba lokacin sallah ba ne, za dai ka wanke hannayen sau nawa? Sau uku. Saboda me? Sai annabi ce fa inna ahadakum la yadri aina batar yaduhu, dan ɗayan ku bai san ba ina hannunsa ya kwana. To shine sai malamai suke saɓani, shin wannan wanke hannu sau uku bayan mutum ya farka daga barci ya keɓanci barcin dare ne kaɗai ko har da barcin rana? Sai waɗansu suka ce barcin dare ne kaɗai, saboda suka ce annabi ya ce la yadri aina batat yaduhu wal baituta la yutlaqu illa ala al-layl. Ba yadda za a samu baituta a larabci sai in barcin dare ne, amma barcin rana ba haka ba ne ba. Amma Zamakhshari ɗaya daga cikin imamun lugha, da Amidi ɗaya daga cikin malaman usulul fiqh a mazhabin Shafi'i, da Ibn Hazm az-Zahiri suka ce batat nan bi ma'ana sarat, bai san a ina hannunsa ya kasance ba. To tunda ko bai san a ina ya kasance ba, bai san a ina ya kwana ba, balantana ka ce barcin dare ne, ya shafi kowane barci kenan, ko barcin rana ko na abin nan. Waɗansu malaman ma suka ce a'a, annabi na maganan barci ne, amma ya yi amfani da kalmar da ke nuna dare saboda galibi akan yi barci ne da daddare sama da yin sa da rana. To nassi kuma idan ya fito a wannan matsayi kharaja hadha al-makhraj al-ghalib fa innahu la yu'tabaru mafhumuhu. An-nassu idza kharaja makhraj al-ghalib fa innahu la yu'tabaru mafhumuhu. Abinda dai suke nufi, matuƙar ka farka daga barci zaka wanke hannayenka kafin ka ci gaba da wadansu harkokinka. To wannan shi ke nuna tsafta. Sai kuma annabi ya nuna mana illar da ta sa wanke hannu, baka san ba inda hannun yake. Mai yiwa Wani na cikin barcin nan ya sa hannunsa a baki, ya sa a dubura, ya sa a hamata, duk ya taɓa dattin jikinsa. Idan ya tashi zai ci abinci a haka, ko zai waɗansu harkoki a haka, zai gaisa da mutane a haka, ya ba mutane goro a haka, ya yi menene a haka, duk sai ya sa mutane cikin datti. Tsabagen tsafta kenan a musulunci. Sai aka ce dan ka tashi ka wanke hannunka, ko mace ne ko namiji ne, matuƙar kayi barci, dan baka san inda ka jefa hannunka ba kana cikin barci. Saboda kowa akwai yanayin yadda yake barci. Hannunka zai taɓa wuraren kazanta da yawa duk baka sani ba a jikin kana cikin barci. Shine hikimar musulunci na ka wanke hannun kafin ka yi komai da shi, dan ka zanto cikin tsafta. Wannan wanke hannun wajibi ne ga dukkan wanda ya farka daga barci. Annabi ya wajabta maka, kuma za ka wanke hannayen ne sau uku. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, dan ɗayan ku bai san ba wato hannunsa a ina ya kwana, dan haka sai aka ce dole ya wanke. To ina ganin tun da yau ne mabudin darasin sai mu bar shi haka, gobe sai mu ɗora kan hadisi na huɗu. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. A jibi nake so in ce ba gobe ba, jibi sai mu ɗora inda muka tsaya, Asabar kenan insha Allah. A bari, a bari, a bari mu kira sallar sana'a an su tambayoyi.